Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Jini Ya Fi Ruwa Kauri, wanda marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda tsuru-tsuru suka yi aka rasa wanda zai magana domin ba su fahimci al'amarin da ake shirin jefa rayuwar Darra cikin shi ba. Ban fahimci abin da kike nufi ba. Ta tambaye ta a karo na farko da tunda suka zauna a gabanta ba su da wata nutsuwa ko hanyar da za su iya kawo wani tambaya ko zancen abin da ta gaya musu shine nasu. Saboda yarda da kuma imanin su ya rataye ne a kanta. Kai tsabar sun yi amanna da ita ba sa ƙwaƙƙwaran motsi domin gani suke kamar idan suka yi wani abu zai sa ya faɗa kansu. Shi yasa suka ba da yardar su da za ta fasa ƙara su ma ƙarar za su fasa. Kai zunzurutun yadda suka yi imani da ita ko faɗawa wuta tai za su bi ta domin neman rayuwa da kuma burin duniya. Kallon su tai kafin ta saki murmushi ta nuna madubin gabanta. Bayan ta karanta alƙaluman tsafi, ta kalli madubin. Safdar ne zaune ƙafar shi da hannun shi zuwa wuyan shi, wasu sarƙoƙin ƙarfe ne da tsafi suke wuyan shi. Da sassa na jikin shi babu halin yayi motsi mai ƙwari domin kaifin ƙarafunan har cikin ruhin shi suke caccakewa. Shine zaki fitar. Na same shi ne bayan na ce ku tafi madubin tsafi na ya hasaso min shi. A nan da yake zaune sauran wasu watanni ya fita. A yanzu haka zuciyar shi tana cikin ƙunci da tsaka mai wuya. Nan alƙawari yake tare da cin alwashin duk wanda ya buɗe shi zai mishi biyayya tare da cika mishi burin shi. Duk wanda ya kuɓutar da shi zai mishi lamuni na sarrafa shi yadda yake so. Dama ɗaya tak yake nema ya ɗauki fansar shi akan kishiyarki. Kina ganin a bar shi ne ko kuma ya? Wani irin tsoro da tashin hankali ya bayyana a fuskar uwar Darra. Ta rasa ya za ta yi, don haka ta ce wa matar, ki yi haƙuri za mu yi nazari. Ta kamo hannun Darra za su tafi ta zare hannunta tare da gyara zama. Kin tabbatar za ki cika min burina? Eh, wannan alƙawarina ne, kuma ba zan bari su cutar da ke ba. Ga wannan zoben zai kare ki daga fushinsu. Na amince kuma zan baki mamaki. Gyaɗa kai matar ta yi tare da bata zoben da zai zame mata kariya. Wace ce Shalle? Tun a farkon labarin ya dace mu a tuna da matar da ta ba da ƙarfinta domin Hayatuddin da Ruman su rayu. Dan su suke ɗauke ta daga duniyar dan su suka ɗauke ta daga duniyar da take mai. A hankali za ku ji wace ce Shalle. Ethiopia a Dire Dawa state ne na ƙasar Ethiopia, gari mai ɗauke da al'umma miliyan 2 da wani abu. A turance ana kiran garin Destination Place. Wurin ya kasance tun bayan bayyanar Annabi Isa domin wasu daga cikin riƙaƙƙun malaman Christianity sun ɗauki wurin a matsayin wuri na musamman har sun ware kansu domin bauta a wurin, inda suke mishi laƙabi da yankin sufaye. Mu dama Musulunci ya mana magana akan waliyyai da kuma sufaye. Bayan Annabi akwai sahabbai, akwai tabi'ai, akwai tabi'ut tabi'ai. Har cikinsu ake saka ran akwai Uwaisul Ƙarni, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Sayyidina Umar, Allah ya ƙara yarda da shi, ya ce mishi, ya Umar, bana baka labarin Uwaisul Ƙarni ba? Shine mutumin da idan ya ɗaga hannu ya roƙi Allah zai biya mishi buƙatar shi. Idan kuka haɗu da shi ka ce ya roƙa maka Allah ya gafarta maka. Malaman tarihin Musulunci sun tabbatar da cewa har Sayyidina Umar ya koma ga Allah ya yi dakon jiran Uwaisul Ƙarni, domin a duk lokacin da ya ga baƙi sun shigo Madina sai ya tambaye su, daga Sham kuke? Waye Uwaisul Ƙarni? To waɗannan mutanen sun kasance masu ƙarfin ilimi na bala'in tashin hankali. Mutane ne da suka yi imani da iliminsu tare da aikin banza da shi. Tasirin iliminsu shine idan da za ka zo gabansu da bayaninka, matuƙar za su lumshe idanunsu tare da jan wannan igiyar cross ɗin hannunsu, tabbas za su gaya maka gaskiyar abin da suka gani. Sabida Allah ya ba su baiwa na ilimi, wanda sabida haka da yawan malaman Musulunci suka taƙaita ilimin tauhidi, domin duk wanda Allah ya mishi baiwa ya san ilimin tauhidi, idan ba a yi hankali ba to suna iya taɓewa ta hanyar sanin ilimin gaibu. Kuma babu sihiri ko aiki da jinni, tsabar zurfafa ilimin tauhidin ne. To haka mutanen suka kasance. Sufaye ba sa aure, ba sa ajiye mace. Matuƙar kana sufi baka isa ka ajiye mace ba. Idan kuma kana son ajiye mace to sun yi imanin cewa sai za ka bar sufanci.
Kuma abin da za ka haifa, walau mace walau namiji, to dole ne ka sadaukar da shi ga sufaye. Ya zama kamar yadda Nana Maryama aka sadaukar da ita ga masallacin da Yahudawa suka ƙwace. Wannan yanayin ya kasance a cikin al'amarin da wasu suka ƙi yarda da sufanci, hasali ma sai suka fara gudu daga yankin suna amsar musulunci. A hankali sai yaran da iyayensu suka yi sufanci suka ƙi amsar shi, a hankali ya zama waɗanda ba su da alaƙa da sufanci su ne suka fara riƙe abin. Kafin wani lokaci marayu sun karɓi sufanci. Abraham Jona shi ma maraya ne, matar da take riƙe da shi irin sista ɗin nan ne na church, kuma ta yi iyakacin ƙoƙarinta domin kar ya kasance basufi, amma sam ya ƙi fahimta. A hankali ta nuna mishi kuskuren da zai aikata, amma ya ƙi fahimtar haka. Abin da ya hango a ƙaddarar shi bai zama dole ya amshi sufanci har ƙarshen rayuwarsa ba. Amma ya dage. Wani ƙarin abin mamaki da sufaye suke da su shi ne suna da baiwar ilimin taurari. Tun lokacin da ta ɗauko Abraham Jona a gidan marayu da yake church ɗin, ta fahimci yana tare da wata baiwa na musamman. A hankali ta shiga kai shi wurin manyan sufaye da malamansu, suka shiga duba shi. Lokacin da ta kai shi gidan wani babban su ya duba shi a hankali, sannan ya ce mata, "Assafa, a ina kika samu wannan yaron?" Gyara zama ta sannan ta labarta mishi komai a kan shi, gyaɗa mata kai yayi sannan ya ce mata, "Idan kika kai shi wani wurin kashe shi za a yi, a bar shi a majami'ar mu domin ya zama kariya a rayuwar shi. Akwai duhun da yake baibaye rayuwar shi, matuƙar aka ce za a sake da rayuwar shi za mu rasa shi. Na gode babban malami, kuma za mu kare rayuwar shi da ikon mai ceton ruhinmu, amma babban malami, me yake faruwa da shi?" Kallon ta yayi tare da murmushi sannan ya ce mata, "Juyayyen ƙaddara mara mafari ce ta faɗa kan shi. Ƙaddararren al'amari mara daɗi ya jiɓanci al'amarin shi. Idan zan gaya miki, shi ɗin mijin wata halitta ce. Kasancewar haka abu ne mai muni ya sa na ce ya zauna a nan, domin idan kika kai shi wani wurin za su ƙona shi. Akwai aljanar da take bibiyar shi, shi ɗin ba maraya ba ne. Ta ɗauke shi ne daga tushensa domin biyan buƙatar kanta. Ya kai kimanin ƙarni 7 tana bibiyar ahalin shi domin fatan samun wani daga cikin zuri'arsa da suka taɓa soyayya, amma iyayen da suka raba tsakaninsu, sai ga shi Allah ya kawo mai kama da wancan ɗin, shi ne wannan. Duk macen da ta kuskura ta kalle shi da sunan sha'awa mutuwa za ta yi, domin babu mai iya dakatar da al'amarinsa, amma matuƙar yana nan babu abin da za ta mishi. Kai, wannan duniyar cike yake da miyagun halaye. Yesu Almasihu ya cece mu, ta faɗa tare da barin wurin babban malamin. Ta kai shi wurin yara 'yan uwan shi. Ya ji daɗi sosai tare da bata wasu kaya ta bashi, duk da bata so sufanci ya zame wa ƙaddarar yaron ba karan tsaye ba, amma kuma idan har sufanci zai yi kawo waraka da gyara, domin ta nan ne rayuwarshi za ta tsira. Matuƙar zai rayu cikin salama, wallahi gwara ya zauna a nan wurin, domin ita ba za ta iya kare shi ba. Bayan fitar ta, wata kyakkyawar mace ta bayyana a gaban babban malami. Tsaye take a gaban shi amma tana sama. "Babban malami, meye matsalarka da kawo Abraham Jona nan? Ba na son fitina, ka maida shi wurin uwar riƙon shi. Zan nisance shi." Murmushi ya sannan ya ce mata, "Me yasa kika tsorata?" "Ni na tsorata? A'a, sai an jima." Ya faɗa har za ta ɓace ta ce mishi ina tare da shi har ƙarshen rayuwarsa, sannan ta ɓace. Da wannan abin ya kuma saka wa babban malami ya saka ido a kan Abraham. Bayan shekara 15, sau da yawa suna ganin shi ya keɓe kanshi, bai cika son magana ba. Shi mutum ne da bai iya dogon hira da hayaniya ba, sai dai idan ya keɓance za a ga yana hira ko dariya. Duk namiji idan ya cika shekara 15 lokacin yake fara zama cikakken namiji. Shi ma haka ya faru da Abraham. Duk da aljanar shi tana zuwa ta ɗauke shi su tafi bakin kogin Nil, Blue Ocean. Tana koya mishi yadda zai na rayuwa da ita. Hakan ce ta faru. Ranar da ya tashi mafarki shi ma da ita yayi, ko da ya farka ya ganta zaune yana murmushi. Tare da miƙa mishi hannu tana faɗin, "Mijina ya girma, mijina ya zama namiji." Tana dafa shi suka ɓace. Ba su bayyana ba sai a wani kyakkyawan gida wanda yake tsakiyar tsibiri. Zagayawa ta da shi tana nuna mishi cikin gidan kafin suka yada zango a bakin wani ruwa. Ka zama mijina daga yau. Ruwan nan ya tabbatar min. Haka suka yi wanka, kafin ka ce mai sai gashi Mahadimanta suka shiga gyara shi tare da kai shi ɗakinta, ita ma ta sha wanka da kwalliya ta nufi ɗakin. Yana tsaye ta shigo. Dama ta koya mishi abubuwa da yawa. A hankali ya buɗe mata hannu ta isa gare shi tana murmushi. Jin daɗin yau ta mallake shi. Kayan abincin da ake kawowa a kowane daren amarci aka shiga kawo musu. A tare suka ci tare da bashi tataccen giyar inibi ya sha ya bugu. Baya bambance komai sai yadda ta yi da shi. A taƙaice dai ita ta raba shi da samartakar shi, hankalinta ya kwanta. Kuma wani abu da ya ƙara bata ƙwarin gwiwa, yadda ita ɗaya ta kasance a duniyar shi. Ko da a makarantar ne baya tunanin kowa sai ita. Bai taɓa tunanin kowa ba sai ita, a hankali hakan ya zame mishi jiki. Yana da shekaru 23 ya haɗu da wata yarinya 'yar babban limamin church da aka kawo kasancewar babban malamin ya mutu. Ai kuwa suka faɗa soyayyar gaskiya da yarinyar. Duk da baya jin komai a farko, daga baya aljanar shi ta bayyana mishi. A lokacin ne fa ya ce bai iya ji ba. Ita kuma aljanar a duniyarsa ana neman ta za a naɗa ta sarauta. Ta ƙi bayyana kanta, sai gashi ta dalilin soyayyar shi da yarinyar mai suna Anita ta bayyana soyayyar shi. Ta sha samun shi ta mishi magana ya rabu da yarinyar, tana son shi, za ta ba shi duniya da komi. Amma fir ya ƙi, hasali ma sai gudun ta yake. Gashi Allah ya mishi baiwar ilimin, kowa son shi yake yi. Girgiza za ta yi ta ƙasa ta kuma girgiza za ta yi ta kasa, ta kuma gwada hakan amma ta kasa. Fashewa da kuka ta tana kallon matar da take hidima da ita ta ce mata, "Rahil, me ke damuna?" Zubewa ta ƙasa tana share hawaye ta ce mata, "Ya uwar gijiyata, wannan ya nuna kina ɗauke da cikin bil'adam ne, domin da ɗan jinni ne za ki iya komawa halittar da kike buƙata." Girgiza kai ta yi tare da rushewa da kuka tana tuno ƙarni 7 da suka wuce. Za ki iya yin nasarar ɗauke ni, amma ki sani ba za ki taɓa samun nasarar da kike buƙata ba. Za ki rasa komai lokacin da kike tsananin buƙata. Dafe ƙirjinta ta yi tare da kallon kanta a madubi. Da haka ta ɓace. Yana tare da Anita suna hira ta bayyanar mishi. "Abraham, ka zo ina da magana da kai." Ki faɗe ta a nan. Ai ba ta ji kuma ba ta ganin ki. Abraham, kar ka juya min baya, ina ɗauke da cikinka, kar ka min haka. Murmushi ya sannan ya ce mata, ba zan kuma alaƙa da ke ba saboda na riga da na fahimci kina amfani da ni ne domin kanki, kina kashe min rayuwa domin ke. Kika lalata min duniya domin kanki. Ki bari ni na rayu da wacce za ta bani farin ciki, ki koma duniyar ki ku rayu. Za ka mutu, ita ma za ta mutu, ni ma zan mutu. Ka bar yarinyar ka zo mu tafi. Idan kika yi nasarar ɗauke ni, ba za ki taɓa samun nasarar soyayyata ba. Idan kika kashe mu, zan yi farin cikin an kashe ni ne domin Anita. Ba zan yi kaico ba. To cikin jikina fa shi ma ba ka so? Ta tambaye shi. Idan kika haifa ki kashe shi. Abraham ta daka mishi tsawa wanda ya haifar da rugugi. Idan kin kashe ni, za ki dawwama cikin baƙin ciki ko babu komai za ki so abin da za ki haifa ya alfahari da jini. Ya alfahari da jinin shi kika kashe ni. Ba za ta iya cutar da abin da take so ba, don haka ta juya tare da barin wurin shi. Tafiya ta yi ta kafe tun daga Habasha har ƙasar Tafiya ta yi ta ƙafa tun daga Habasha har ƙasar Misra. A nan ta yada zango a cikin wasu ƙabilar musulman aljanu. Ganin yanayin da take ciki ya sa aka kai ta gidan Amirul ɗinsu. Shi kuma ya sa aka kai ta wurin matar shi ta zauna. A zaman da suka yi, uwar gidan shi mai suna Ani Fatima Katun. Amsar ta ce tana janta da hira sakamakon yadda take zama cikin ƙunci da tsaka mai wuya. Ya sa suka fara janta a jikinsu. Ganin yadda suke ibada ya sa ta cewa ita ma za ta yi musulunci, babu musu suka kai ta wurin Amiru ɗinsu. Ya ba ta musulunci ta ci gaba da zama, amma idan ta tuna da halin da take ciki sai ta ji baki ɗaya ta tsani kanta. Wannan damuwar ya haifar mata da ciwo a zuciyarta. Wasa-wasa cikinta yana girma, ciwo na ƙara kwantar da ita. A hankali har ta kusan haihuwa, a lokacin ta nemi hadimarta. Ta gaya mata halin da take ciki. Ko da bayan ranta ta ɗauki abin da za ta haifa ta kai wa Abraham, amma kar ta sake abin ya girma. Kar ta sake abin ya girma ba a musulunci ba. Ta ba ta wasiya har da yadda za ta saka ido a kan ‘yarta, idan ta ga akwai matsala ta ɗauki ‘yar ta kai ta ɓoyayyen gidan da yake tsibirin nan. Haka take yawan gaya wa Ami Fatima Katun, don Allah idan na haihu ko da ban rayu ba, ku kular min da abin da zan bari. Ta yi rayuwar musulunci. Wannan roƙon yana Yana ɗaga musu hankali. A cikin wannan yanayin ta tafi har can Ethiopia ta samu Abraham ya yi auren shi da Anita. Da baƙin cikin abin ta dawo tare da fara naƙuda tun a hanya da ƙyar ta rage kaifin tafiyar da ta isa birnin Misira. A nan ta isa gidan Amiru, tana shiga bata kai awa guda ba ta haihu. Bayan wahalar da ta sha inda ta haifi yarinyar ta mai kama da ubanta. Jinin bil'adam ya yi yawa a cikin yarinyar, shi ya sa ta ba wa uwar wahala. Suna cikin ƙoƙarin yanke cibiyar domin su miƙa mata ‘'yar ta gani, ta cika da kalmar shahada da inda ta bar ‘yarta abin tausayi. Bayyanar hadimar ce ya sa suka miƙe, zan tafi da ita domin cika alƙawarin da na ɗauka. To don Allah ki bari a mata huɗuba. Suka kai ta ɗakin Amiru da yake cikin damuwa da rashin jin komi daga gare su. Ya halin da matar take ciki, sai ga su da yarinyar, ina uwar? Allah ya amshi abinsa. Limshe idanu ya tare da sauke wani ƙwallon tausayinta. Ta sha gaya musu ita son zuciya ya kai ta ga wannan yanayin. Da haka ya kalle su ya ce musu, sunan mahaifiyar Ruƙayya ko? Ita ma za a mata huɗuba da Ruƙayya, Ruƙayyatul Ma'arufa. Da wannan sunan ya mata huɗuba suka gaya mishi abin da yake faruwa. Bai hana su ba, sannan ya ba su ‘yar, ita kuma uwar ya saka aka shirya ta aka kai ta gidanta na gaskiya. Ita kuma hadimar ta tafi da yarinyar wacce ta shirya ta cikin kayan alfarma irin na ɗiyoyin da aka haifa cikin gidan sarauta, ta nufi Ethiopia da ita cikin kuka da tausayin rayuwar yarinyar da za ta yi a cikin jinsin ɗan adam. Masu cin amana da rashin adalci, butulai marasa kirki. Su ɗin azzalumai ne marasa tsoron Allah. Tana kuka tana jin yadda yarinyar take barci abin tausayi. Ta rasa mahaifiyarta a matakin farko na rayuwarta. Wannan shi ne mafi girman cin amanar da ta ga 'yan adam sun yi. Wannan shi ne farkon ganin butulcin da ɗan adam. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.